Idan kana fama da waswasi kuma kana so Allah subhanahu wata'ala ya cire wannan waswasin daga zuciyarka, to ka jarraba wannan aikin da himmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana samun waraka, ana samun mafita. Waɗansu mutanen zaka ga saboda yanayin waswasi a zuciyarsu sun kai mukamin da duk sallah sai sun yi sujada ba'adi. Waɗansu mutanen zaka ga suna tunani, wasu wasi ya girmama a zuciyarsu, har ma suna tunanin wai yaya yanayin kaifiyar Allah subhanahu wata'ala take, yaushe ma Allah ya kasance, da abin da i kama da haka. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne da musiba a sha'anin rayuwa. Waɗansu ma zaka ga a wasu wasin har ma suna zagin Allah subhanahu wata'ala, duk da Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi wa al'ummarsa afuwar abin da zuciyarsu ta yi wasu wasi, matuƙar baki bai furuci da shi ba. To ala ayyi halin, yan uwa, abin da za mu bayar kenan. Kuma izinin wannan aikin shine ka yi wa mutane biyar shiya domin duka a da amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. In ka yi haka, to shine izinin aikin, mun baka dama ka ɗauka ka yi. Abin da ake karantawa, yan uwa, ana karanta wannan ayar innama ashku bathi wa huzniya ila Allah, 313 ake karantawa bayan kowace sallah. Albarkacin manzo Allah sallallahu duk girman wasu wasi a zuciyarka Allah zai tafi da shi. Nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istihara, fassarar mafarki, a 0706637772916. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.